To masu sauraron mu, a yau yau ɗin nan masana'antar Kannywood ta ɗauko wani babban al'amari wanda mutane da yawa sun fara tattofa albarkacin bakinsu a kai. Musamman ma da aka yi waiwaye ɓangaren wannan zamantakewa da ake tunanin cewa wato babban mawaƙi kuma da babbar jaruma ana tunanin cewa za su higa daga ciki, ma'ana za su angwace. Sai dai wasu da yawa suna ta cece kuce, wasu da yawa suna ta kawo challenging, inda wasu da yawa suke ta cewa wato Hamisu Breaker ya zai yi da wannan babbar jaruma mai suna Momee Gombe. Wasu da yawa wasu suna cewa ba za ta zaman auren ba, wasu suna cewa kaza kaza ta fi ƙarfinsa, wasu suna cewa ya fi ƙarfinta, wasu suna kaza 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 kaza. To a yanzu dai ku sani cewa nesa ta riga ta zo kusa. Mutane da yawa ku sani cewa sun tattofa albarkacin bakin su akan hakan. Inda a yanzu za mu karanto muku kyaututtuka da jarumai da yawa suka yi alƙawarin cewa in dai wato wannan abu ya tabbata za su ba da wannan kyaututtuka ba don komai ba sai don wato ci gaban wannan masana'anta tamu ta Kannywood. So bari mu fara lissafo muku waɗanda jaruman da suka ba da kyaututtuka da kuma mawaƙa. Farko wato akwai babban wato jarumi Adam A Zango, kuma babban mawaƙi Adam A Zango ya yi alƙawari inda ya ci alwahi ya ce ya fi kowa farin ciki da jin wannan abu, kuma ya fi kowa farin ciki da jin wannan labari. Ya ci alwahi yanda ya ce wato ya yi alƙawari in dai wannan abu ya tabbata, idan an sa wannan rana aure, shi ya yi alƙawari zai siya musu gidan da za su zauna a ciki. Ya ce su zaɓi dukkanin jihar da suke so a faɗin Najeriya. Kowace jiha ce, a Abuja suke so za su zauna, a Kano suke so za su zauna, a Jigawa za su zauna, a Zamfara za su zauna, a Kaduna za su zauna, a Sokoto za su zauna, a Nasarawa za su zauna, a Bauchi za su zauna, a Libya za su kai, duk jihar da suke so su zaɓa a cikin faɗin Najeriya, ko ina ne, ko kudancin Najeriya ko wato arewacin Najeriya, jarumi Adam A Zango ko babban mawaƙi Adam A Zango ya ce zai siya musu gida wato a nan. Haka zalika shi kansa babban mawaƙi Nura M Inuwa ya ci alwashi ya ce dukkanin abin da za a sa kayan alatu a gidan, shi ma ya ci alwashi ya ce zai siyi wannan abu. So akwai mutane da yawa da suke kawo maganganun su da yawa, kuma sun da yawa jarumai da mawaƙa sun kawo kyaututtukan su, sun ce sun yi wannan alƙawarin. Sai dai kafin nan, kafin mu shiga nan, akwai mutanen da yawa da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so za su yi harkar fim. Wasu kuma suna so za su fara harkar waƙa. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya ga waɗanda suke so za su yi harkar fim, ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza, iyaye ko yara. Ku sani cewa a yanzu za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin jin abubuwan da ya kamata ku fara yi ko kuma ku yi domin ku shiga harkar Kannywood. Domin magance wa matsatsalu za ku iya kira na kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. So bugu da ƙari akwai waɗanda da yawa suke so za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda mu ma muke ɗorawa. Akwai kuma sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su ma su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari akwai kuma waɗanda da suna da YouTube channel ɗin suna ɗora shirye-shiryensu a kai, sai dai YouTube ɗin baya biya musu buƙata yadda suke so. So ku sani cewa domin magance muku matsalar YouTube channel ɗinku ko kuma buɗe muku sabo, za ku iya tuntuɓa na a wannan namba ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai, ga waɗanda suke so za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryen su akai, ko kuma waɗanda suke da YouTube channel ɗin suna ɗora shirye-shiryen nasu akai sai dai ba sa samun biyan buƙata yadda ya kamata, domin magance muku wannan matsala ko kanku za ku iya tuntuɓa na domin magance muku wannan matsala ko kuma buɗe muku sabo. Za ku iya bibiya ta ta WhatsApp ko kuma ku kira ni kai tsaye. Har ma wato 'yan kasuwa wanda suke ɗora bidiyoyin kasuwancinsu akan YouTube channel ko kuma waɗanda suke so za su dinga ɗorawa. Sannan kuma ina 'yan kasuwa da suke sha'awa za a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa tabbas talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. So ga wanda yake buƙata zai iya tuntuɓa na kai tsaye, ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin na tallata mishi hajojin kasuwancinsa wato a faɗin YouTube channel. So a gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren wannan abubuwa da yake faruwa wanda wasu da suke cewa wato warshagale lema da yake faruwa, wato ɓangaren wani hasashe ko kuma tabbaci da ake da shi, wato ɓangaren wannan masana'anta ta Kannywood, babbar jaruma da kuma wato babban mawaƙi Hamisu Breaker da kuma Momee Gombe, yanda wasu da yawa suna da tabbaci akai kuma wasu da yawa sun kawo hujjojinsu da dalilai akan wannan abu. Inda kuma idan wannan abu ya faru sai kowa ya fi kowa farin ciki, inda kuma wasu da yawa sun kawo kyaututtuka ɓangaren mawaƙa da ɓangaren maza. Ku sani cewa fa akwai mawaƙa da yawa inda suka kawo kyaututtukansu, wanda wasu kyaututtukan ma an rasa ma me ma za a yi da su.
Kar ku manta da cewa a wannan abin akwai wanda ya musu alƙawarin gida, akwai wanda ya musu alƙawarin mota, akwai wanda ya musu alƙawarin wato kayan gidan gabaki ɗaya, akwai wanda ya musu alƙawarin wato haji, akwai wanda ya musu alƙawarin wato kai kyaututtuka. Nace zan lissafo muku kyaututtukan, ba za ku abin nan ɗinsu. Ku dai cigaba bi